Ya auri Sayyida Aisha tana wato ‘'yar ƙarama, tana da ƙananan shekaru, Annabi alaihi salatu wassalam ya aure ta. Dan Sayyida Aisha tana alfahari, tana cewa a duk matan Annabi baki ɗaya babu wacce Annabi ya aure ta budurwa sai ni. Sayyida Aisha tana alfahari da wannan, don tana shekara 6 a wata ruwaya, a wata ruwaya tana da shekara 7, a wata ruwaya tana da shekara 9 Annabi ya aure ta. To amma duka saɓanin ruwaya ne. Amma lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam zai auri Sayyida Aisha, so uku mala'ika Jibril yana zuwa wajen Annabi alaihi salatu wassalam da hoton Sayyida Aisha, sai ya nuna wa Annabi, ya ce, ya ma'aikin Allah, wace ce wannan? Sai Annabi ya ce, a ya Jibril, wannan ai Aisha ce ‘yar wajen Abubakar Siddiq. Sai Jibril ya ce, to wannan matarka ce a nan duniya, kuma matarka ce a lahira. So uku mala'ika Jibril yana zuwa wa da Annabi taswirar Sayyida Aisha. Ita kuma Sayyida Aisha tana ‘yar shekara 6. Annabi alaihi salatu wassalam yana son Sayyidina Abubakar kamar yadda Abubakar yake son Annabi alaihi salatu wassalam. Rannan ƙaunar Annabi ta cika zuciyar Sayyidina Abubakar, ta cika zuciyar Abubakar, har ma ya ji yana so shi Abubakar ya ƙulla alaƙa ta auratayya tsakaninsa da Annabi. Ma'ana yana so ya ɗau Aisha ya ba wa Annabi, amma kuma gashi a Sayyida Aisha ƙarama ce, tana da ƙananan shekaru. Ai Abubakar sai ɗebo wato dabino, sai ya zuba a cikin tasa, ƙwaya 6, aka ce ƙwaya 7. Ya ce Aisha, ta ce gani. Ya ce Aisha, ɗauki wannan dabinan ki kai wa Annabi, ki ce masa ina gaishe shi, sannan ki ce wai wannan dabinan ya yi? Aisha, ki tsaya ki saurari ki ji me Annabi zai ce miki. A Sayyida Aisha ta ɗauko dabino ta zo gidan Annabi. Bayan sun gaisa, ta ce, ya ma'aikin Allah, in ji mahaifina ya ce in kawo ma wannan dabinan, wai ka duba ka ga yayi. Annabi ya ɗibi dabinan a hannunsa, Annabi ya juya su, ya juya su, Annabi ya kalli Aisha, ya kalli dabinan, ya kalli Aisha. Ka san manzon Allah fasihu ne, akwai fasaha, alayhi salatu wassalam. Ai Annabi da ya juya, Annabi sai ya fara'a ya murmushi, Annabi sai ya mai da dabinan, ya ce Aisha, ki mayarwa da Abubakar, ki ce dabinan ya yi yadda ake so ma ya yi, haka ya yi. Sai ta ce, to ya ma'aikin Allah, tun da dabinan ya yi, ka cinye mana. Sai Annabi ya ce, a'a, ai Abubakar bai ce in ci ba, cewa ya in duba in gani ya yi, to ki ce masa ya yi. Aya sai da Aisha sai ta ɗauko wannan dabino, sai ta dawo da mahaifinta Abubakar, ta ce ya baba, na kai masa, ya duba, ya kalli dabinan, ya kalle ni, ya kalli dabinan, ya kalle ni, ya ce dabinan ya yi yadda ake so ma dabinan ya yi, haka ya yi. Na ce ma ya cinye, sai ya ce a'a, ai baka ce ya cinye ba. Abubakar ya ce gaskiya ne Aisha, wallahi ina son Annabi. Sai da Aisha ta ce ya baba, ni ma ina son Annabi, ya baba ka auren min da shi mana. Sai Abubakar ya ce to Aisha, kina son Annabi? Ta ce ƙwarai. Ya ce to magana ta ƙare, alhamdulillah. Ai kuwa sai ga Annabi alaihi salatu wassalam ya zo, ya sallama da Abubakar, ya ce ya ma'aikin Allah, ai da yanzu nake son in zo wajenka. Sai Annabi ya ce to ni kuma gashi na zo, na zo ne ina so ka bani auren Aisha.
Abubakar ya ce, "Alhamdulillah, wallahi ni ma yanzu akan wannan zan zo wajenka." To a taƙaice dai, Annabi alaihi salatu wassalam ya auri a Saida Aisha tana da wannan shekaru, shekara 6, saɓanin ruwaya 7, aka ce 9. To bayan Annabi alaihi salatu wassalam ya auri a Saida Aisha a garin Makka, a Makka Annabi ya aure ta. Ba a daɗe da auren ba, sai maganar hijira zuwa Madina kawai sai ta zo wa Annabi. Wannan ta sa Annabi alaihi salatu wasalam bai tare da Saida Aisha a Makka ba, a'a, a Madina, a nan Annabi ya tare da Annabi. To Annabi alaihi salatu wasalam bayan ya dawo zuwa Madina, Annabi alaihi salatu wasalam ya tare da Saida Saudat a Madina. Sannan ita ma a Saida Aisha, Annabi alaihi salatu wasalam ita ma ya tare da ita a Madina. Sai zamana ga ɗakin Saudat, ga ɗakin Saida Aisha. To a Saida Saudat ta yi wafati a Madina. Bayan ta yi wafati a Madina, Annabi alaihi salatu wasalam, wato a Saida Aisha ta zauna a gidan Annabi. Dama kamar yadda na faɗa, a Saida Saudat ta juyar da kwanakinta zuwa ga kwanan a Saida Aisha, saboda ita girma ya cin mata ita a Saida Saudat, ita kuma a Saida Aisha tana ‘'yar matashiya haka. A Saida Aisha ta za kasance a gidan Annabi alaihi salatu wasalam. Shi yasa malam, duk wanda ka ji ya faɗi wata magana mara daɗi ga iyalin Annabi, na rantse da zatin Allah, ranar alƙiyama ba zai sadu da rahamar Allah ba, saboda shi manzon Allah mai tsarki ne. To ta yaya Allah zai ɗauko wata najasa ko wani abin ƙi ya haɗa shi da manzon Allah, tare da Annabi alaihi salatu wasalam mai tsarki ne? Ba zai yiwu ba. To wannan ta sa a Saida Aisha a matan Annabi alaihi salatu wasalam ta fi kowa yawan hadisai, kuma a matan Annabi alaihi salatu wasalam tana daga cikin faƙihai a matan Annabi alaihi salatu wasalam. Kuma a Saida Aisha, Annabi alaihi salatu wasalam yana ƙaunar a Saida Aisha fiye da yadda ba a zato, don ita kanta a Saida Aisha sai da ta dinga tunanin cewar a duk matan Annabi baki ɗaya ba.